الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rana ta biyar kenan da fara azumin Ramadan mai albarka. Kwanci tashi wai kwana nesa. Kamar yau aka fara har an samu kwana 5 yau, ko kuma kwana 4 cikakku an shiga ta biyar. Allah ka datar da mu. Kafin mu je ga ne abin da ya sauka na tafsiri, tambayoyi POS. Ni yawanci abu in ya zo nakan tambayi waɗanda suka fi ni sanin shi, su min ƙarin haske don san madafa na amsa tambayar iya abin da na sani. Misali, akwai wanda ya tambaya kan ORS, oral rehydration salt. To kaga likitoci su gaya mana me ake don abu, misali me amfaninsa, domin suna magana menene hukuncin shan ORS wai saboda taimaka musu wajen kawar da kishi. Ya yake, ya yanayinsa, wani irin combination ne? Wannan masana da suka fi ka a fagen za su iya taimaka maka abin da ake nufi. Amma dangane da POS, abin da na fahimta, wato na'ura ce da aka samu a zamanin yau, ko ba haka ba? Point of sale, na tsammani haka ake nufi, ma'ana gaba ko kuma daidai lokacin da aka yi ciniki. POS ta kasu gida uku. Guda biyu kai tsaye haramun ne, guda ɗaya kuma halal ne bayan da za ka yi. Ba daidai ba ne kai musu kuɗin goro, sai ka tsatsefe ina halal ɗin musan halal, ina haram ka san haram. Ga bayaninsu kamar haka. Mutum ne ya zo ya tadda shago, misali ana sayar da kaya, atamfofi, shaddodi, takalma, kaya dai. Wane, ina son sayan kayanka na naira kaza, sai dai ba ni da kuɗi a aljihuna, amma ina da kati na ciran kuɗi, ATM kenan ba? Ko dai ya tafi banki ya bi dogon layi ya gwagwagwa na cire kuɗi, wanda kaga wahala ne. Ya ce ba komai, zan cire maka, amma biya na za ka yi. Saboda haka kuɗin kaya dai 30,000 ne, ladan wahala na kuma wahala ta da na yi naira 1,000 ne, kenan za ka biya 31,000. Wannan ba za ka ce haramun ba ne kai tsaye, saboda ya maka aiki ne. Ku fahimta da kyau. Ko dai ka je ka yi wahalar ciro kuɗinka ka zo, magana ta ƙare, ba ni kuɗi na ɗauki kayanka, ko kuma ni zan maka wannan aikin da za ka je ka yiwo, na ɗauke maka. Hato ya maka hidima ne ai, ya zama kamar wato ɗan ƙwadagonka, sai ka biya shi ladan aikin shi. To wannan kaga ba matsala kai. Amma guda biyun da haramun ne ta hanyar POS, mutum ya ce da Allah zan tafi Saudiya umra ne, misali nake ba, sai kira wani a duk kasuwan da ake hada-hadar canjin kuɗi, misali kamar ka ce anan mu a Wafa, wane zan turo maka naira miliyan 2, ka bani daidai wato awon wannan kuɗin ko daidai darajar wannan kuɗin a riyal, tunda a Saudiya ba za a kashe riyal ba misali. Yace to shikenan, ka turo min miliyan 2 ɗin, ni kuma gobe ta hanyar POS, wannan mashin za mu amfani da shi in turo maka kuɗinka daidai naira miliyan 2. Wannan haramun ne. Haramcin ta ina ya zo? Saboda ba a yi yadan biyadin ba. Annabi kuma ya ce in ciniki ne ma canjin kuɗi, in dai jinsin kuɗi ya bambanta, naira dala dala kaza kaza kaza, to dole a yi hannu da hannu. To nan ka ce turo maka account, shi ya samu kuɗin, gobe ka turo masa equivalent na riyal, hada la yajuz.
Saboda an samu jinkiri. Kun san hikimar? Akwai yiwuwar kaso kuɗi ba ta da dahir. Akwai abin da suke kira fluctuation. Kafin gobe sai kuɗi na ai ta rigima. To don a toshe ƙofar rigima bai halatta ba. Biyu kenan. Na uku, wanda shi ma haramun ne kamar na biyun nan. Ta hanyar POS zan turo maka ainihin bashin kuɗi ₦100,000, amma ka tashi biya ka biya ni 102,000, to haramun ne. Saboda rance ne amma kuma ya haifi wani abu. Shi yasa kullum mun sha faɗa, hatta katin waya da MTN suke cewa you can borrow su ƙara maka, riba ce. Duk masu yi riba suke ci wallahi. Duk masu cewa aiki aka yi maka, ba irin wannan aikin ake nufi nan. Saboda ƙa'ida dukkanin ainihin bashi da ya kalato maka ainihin ƙari riba ne. Ah, aiki suka yi maka, to shikenan tsayan dai aiki ne. Mutum ne na zaune a nan Kundila. Sai abokinsa da ke ainihin rijiyar, misali mu ce Rijiyar Lemo, ko mu ce can Bacirawa ko Mil 9. Yace dan Allah wani ka bani rancen ₦100,000. Yace to zan turo maka yaro daga Kundila zai kawo maka 100,000, amma ka tashi biya ka biya 120,000. Ya halatta? Na? Ku faɗa mana. Me yasa bai halatta ba? To amma sai ce a to ai saboda aiki yayi maka. Dan ka rusa masu cewa aiki na MTN suka yi ɗin nan misali. Wani irin aiki? Ai muddin sun ce you can borrow, borrowing rance ne. A ka'idar musulunci ta rance abu ne na jin kai kawai. Kar ƙara komai a kai. An gane? Amma a fito da shi ta wani suna mana. So, wannan na muku don ku fahimci bayan nan gwari-gwari. Wannan shine hukuncin POS a taƙaice. Ya kasu gida uku. A kashi na farko kunji, kuma kila ina jin shi aka fi yawan yi ma misali, da na biyu da na uku. Dangane da tambaya ta biyu, waɗanda ke zuwa misali banki da kuɗaɗe, mun faɗa jiya sababbi, wannan haramun ne ake tsaye saboda ƙarfin da kuɗi ke da shi na ciniki ba bambanci tsakanin sabuwar naira da tsohuwar naira. To don me za ka ƙara? Tambaya yake yi. Allura da azumi. Allura ta kasu gida uku. Akwai allura ta kawar da raɗaɗi, wannan ba ta karya azumi. Akwai allura take abinci ce, to nan sun kasa ta gida biyu. Cewa fatawa gida, wasu na ganin babu laifi, ba ta ɓata azumi, wasu na ganin tana ɓata azumi. Masu ganin ba ta ɓata suka ce to ai ko da ma abinci ne, to ai shi abinci a tsarinsa ai ba ɗura shi ake a jiki ba. Ga hanyar shigowar abinci, shi lamarin in ya tashi daga ƙa'idarsa ta shari'a ya rasa hukunci. Ka ɗauki misali, akwai mutumin da in ya ci ƙazamin duka sai fidda maniyyi. Wasu na ganin ba janaba a kan shi, saboda fitowar maniyin ta sa da aka saba. An san maniyi ta fito inda ladhatil kubra, wajen jin daɗi ne misali. To nan ya saba. Wani ya ɗauki kaya mai nauyi haka shi sai fidda maniyi. Subhanallah, ka kalla mana wanda ke da salisul bauli, fitsarin da mutum ba iya riƙe fitsari a cikin bladder, a cikin tantani da lalita irin ta jiki. To amma mun tafi akan cewa duk allura in dai abinci ne azumi ya ɓaci. Kawai ihtiyata. Amma allurar da na faɗa take kawar da raɗaɗi, wannan bata ɓata azumi ba, wallahu a'lam. Malam, menene hukuncin shan ORS? Ga magana ta zo. Sai ce oral rehydration salt lokacin sahur domin ɗauke kishi, haka ne? Wahalar azumi ko rai kishin ruwa ga mai azumi. To ban sani ba, Dr. Garba, sai ka mana bayani. Tunda kai mas filinka ne, menene ORS? Ba shi speaker. Fas'alu ahla dhikr ko? Yawwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato ORS abin da ake nufi shine haɗin sukari da gishiri. Gishiri dai wanda ake girki da shi.
Ɗebo sukari ko guda, in ƙwayoyi ne guda 10 da cokalin gishiri guda ɗaya a haɗa. To, a ƙa'ida gishiri ba wai yana kashe abin nan ƙishi ba, in fact ƙara ƙishi yake. Amma akwai sinadarai da suke jikin mutum da idan har an abin nan an duba an ga cewa mutumin nan an gwada jininsa yana da ƙarancin wasu sinadaran wanda ORS zai iya ɗauka, zai iya ƙara masa. Alal misali sodium, za a ce shi kenan ba sai an ƙara mashi ruwa na sodium chloride ba, amma a bashi sinadarin ORS, wato wataƙila mai yawan gudawa ne wanda can ya zubar da abin nan sinadarin sodium da ke jikinsa. So ana iya bashi wannan ya replacing abin da abin nan ya yi asararsa. Kawai shi ne malam.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To na karu da bayanan Dr. Garba tun da filinsa ne, kuma a har kullun wannan ya tuna min da wata fatawa da aka tambayi a Sheikh Ibn Uthaymin, Allah ji kan malam. Aka ce da shiga fata malam, menene hukuncin mace ta sha ƙwayar magani don ta dakatar da jinin haila kada ya zo, don ya ba ta damar yin ɗawaful wada? Kun san mai haila ba ta ɗawafi ba? To sai malam ya ce shine mahallin shahid, sai ce likitoci sun gaya min. In dai a shari'a ne babu laifi, tunda a hukuncin hana ta ɗawafi zuwan jini to babu shi. Alhukum ya duru ma'al illati wujudan wa adama. Idza ikhtallat al-illa ikhtala al-hukm, ƙa'ida ce. Sai ce to amma likitoci na cewa in dai ta dingi takura ma jini hana shi zuwa, abu ne na halitta, ka taka masa ka hana shi, yau da gobe yau da gobe zai haifar da matsala. Me nake nufi nan? Ya tambayi masani ne ya masa ƙarin haske. To kamar da muka yanzu kun ji menene ORS kuma ga yanda yake. Ashe daga bayanin dokta na fahimci ba kowa ba ne zai dinga sha. Haka nake fahimtar bayanin. Tunda yana cewa sai an auna. To me yasa mutane muke da self medication ne? Bini-bini ka kwasa ka hambuɗa a cika, ka zama likitan kanka da kanka. So ni yana ba da shawara in har ma za a sha to a je a auna jinin ka mana. A ga in ma baya buƙata sai zama kamar ƙara babban na dawaki ne ko? Wannan kenan bayani ne muhimmi. Amma dangane da to hukuncin shan shi, ai ita ce tambayar. Idan aka daga komai ya zama daidai ba matsala, ya sha don ya rage masa shan wahala azumi, a wannan babu laifi ai. Tunda ya halatta ma in kana azumi ka je ka samu ruwan sanyi ka kwarara ma jikinka. Kwarai. Har ma suna cewa har ma ka kurkura baki. A kiyaye wannan. Saboda akwai yiwuwar da kurkura baki kuma lamari ya wuce abin da Allah ya kyauta. To tambaya kenan, ina jin kuma tambaya ta gaba in akwai. Sai tambaya da ake wai malam menene hukuncin aure da wuri? Na yi mamakin wannan tambayar. To ita ma Allah kai rai gobe zan ɗauko mana menene concept na aure da wuri. Suwa ma suka kawo wannan magana, kuma menene ma wai aure da wuri tukun. Allah ya datar da mu wajen fahimtar daidai da aiki da daidai. Gafata malam, karanto mana inda za mu tashi. Wannan ai ba hannu ke riƙe a baya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah jalla jalaluhu buwayi gagara misali ya ce a littafinsa mafi girman littattafai gaba ɗaya, Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin dhurriyatan ba'daha min ba'din wallahu sami'un alim. Ayoyi guda biyu kenan, aya ta 33 da kuma ta 34. Allah Tabaraka wa ta'ala istafa ya zaɓi Adama Adam. To kaga annabi Adam ashe zaɓaɓɓen Allah ne alaihi salam, ubanmu, kakanmu, tushenmu nan ne. Kowane mutum za ce da shi ɗanwa ɗan Adam. In ba ce maka ɗan Adam ba, to kenan ba mutum ba ne kake. Saboda haka ashe wannan ya ishi Annabi Adamu ma daraja. Kowa na jingina da shi, da kafirin da musulmin da kowa, da fari da baki, duk ana ce da mu 'ya'yan Adam. To Allah ya zaɓi annabi Adam. Malaman tafsiri suka ce farko dai kaga Allah ya halicce shi da hannun shi jalla jalalu, kuma ya busa masa rai, kuma ya umarci mala'iku su yi masa sujuda ta girmamawa, ya kuma zaunar da shi a gidan aljanna, ya kuma ba shi zurriya wanda suka mamaye duniya gaba ɗaya. Kuma zurriyan nan tasa Allah ya ce na girmama su, don ya ce walaƙar karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum tayyibat. Lalle mun mutunta 'ya'yan annabi Adam. To kaga shine al-istifa, zabi kan zabi, mutuntawa kan mutuntawa. Annabi Adamu a ƙur'ani mai girma an kira shi sau ɗaiɗai har 25. Amma banu Adam, banu Adam sau shida a ƙur'ani aka ambata ‘ya'yan Adam. To Allah ce Allah ya zaɓi Adam wa Nuhan da annabi Nuh, babban mutum. Allah ya kira shi a ƙur'ani sau ɗaiɗai 40 har da uku. Har ma akwai sura sukutun da guda, suratu Nuh. Zaɓin da Allah ya ma annabi Nuh, Allah ya ƙara masa aminci, domin shi ne manzo na farko da aka fara aiko shi. Tsakanin annabin Allah Adam da annabi Nuh an samu ƙarni 10, in ji Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Shekara 1000. Dukkaninsu kuma akan tauhidi suke, sai suka botsare suka kauce. To sai Allah ya aiko annabi Nuh saboda miƙar da mutane akan hanya. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabl an tu'adhaba alim. An aiko shi. Kuma ranar lahira, Allahu akbar, ran da za a tambayi manzanni, Allah ya ce da su, wace amsa aka ba ku? Yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtum. Allah ya ce to wace amsa mutane suka ba ku? Annabi Nuh Allah ya tambaye ka yadda sako, ya ce na iyar. Sawai shaidun ka, ya ce al'ummar annabi Muhammad. Ya salam. Kuna da shaida ba ku gan shi ba? Allah ya ka faɗa. Ka ce inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an tu'adhabna alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allah wa tuqatilu. Kenan mu za mu ba da shaida akan ya iyar da manzanci. Ya ƴan uwa masu girma, annabi Nuh shekara nawa yana wa'azi? Na'am? Kuna da ayar? Ku kawo ta. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. سورة ملمبا أشتنتر الأنكبوت. من أيكو النبي نوح يا شكرا دبو باهمسن shekarun wa'azi fa kawai ba fa shekarar haihuwar shi ba. Shine suka ce to yana daga cikin daraja annabi Nuh Allah ya bashi haƙuri.
Shekara 50,000 kana abu ɗaya. Su dakar su ɗauka ma ya mutu, ya sake tashi. Ya Allah. To kaga ba mai ambatonsu yau sai da harshe mai kyau. Mu musulmi duk annabi in ka kira sai ka ce alaihi salam, ko kuwa? To wannan zaɓi ne daga Ubangiji. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim. Kaga bai ce Ibrahim, sai ce wa ala Ibrahim, da iyalan gidan Annabi Ibrahim, saboda dukkanin annabawa daga Ibrahim, duk daga jikokinsa ne. Ƙarshensu shugabansu gaba ɗaya annabinmu ɗan Annabi Ibrahim ne, ko ba haka ba ne? Shi yasa Allah ce wa ala Ibrahim. Duk sauran daga layinsa ne, hatta Annabi Musa da Isa daga wani layin ne. Sannan Annabi Musa za ka ce daga layin Ishaq ne, annabi sallallahu daga layin Ismail, su layi ɗaya ne. Annabi Ibrahim, Allah ya ƙara masa aminci, a ƙur'ani sau 69 aka kira shi, amma cikin jikokinsa akwai wanda aka kira sau 136, Annabi Musa. Ga kuma wanda gaba ɗaya ya zo da littafin da make ambaton annabawan gaba ɗaya, annabi Muhammad. Zurriyatan ba'dha min ba'd, wallahu sami'un alim. To Allah ya ce Allah ya zaɓi Annabi Adamu da annabi Nuh da jerin gwano na annabawa ta layin Annabi Ibrahim wa ala Imran, haka kuma daga gidan Imran, baban Annabi Musa, ko ka ce baban aina na Maryam. An gane ko? Alal alamin, Allah ya zaɓe su akan duniya, halittu kenan. Sai suka ce ala alami zamanihim. In ba haka ba ai ba su da fifiko sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah na ba mu labari ne na wannan lamari. Qur'ani in ya karantar da kai labari to sai kai tasdiq, ka gaskata, baka da shakka, saboda mafi gaskiyar magana ne ya faɗa. Wa man asdaqu min Allahi qila wa man asdaqu min Allahi haditha. To da ya faɗa sai ka sallama. Ko ya faɗi abu da dole ne ka ƙudurta ba abin bautawa da tunta sai Allah, ka yadda da wannan. Ko ya baka dokoki dole ka gaskata kuma aika aiki da dokokin. Zurriyatan ba'daha min ba'din, wannan zurriya ce sashi daga sashi. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani ne. Ci gaba.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Falamma
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
إذ قالت امرأة عمران ربي إني نذرت لك ما في بطني محررة فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. Wannan ita ce aya mai lamba 35 a cikin wannan sura ta uku. Idh muta'alliqun biqalat, ko a lokacin da matar Imrana ta ce, rabbi ay rabbi kenan, ya Ubangiji na, inni ni damir munfasil ay la ghairi غير متصل, ni nazartu laka ma fi batni muharrara, na yi maka bakancan sadaukar da abin da ke cikin nan nawa. Ta samu ciki ne, To saboda kwaɗayin bautar Allah, ta ce Ubangiji, abin da ke cikin nan nawa, in na haife shi, tana tsammanin namiji ne, zan ɗauke shi yaron in yi wayo in je in kai shi Albaitul Maqdis ya yi ta bautar Allah kawai, shi kenan. Shi ne mana inni nazartu laka ma fi batni muharrara. Da ta yi wannan bakance sai ta ce fataqabbal minni, ya Allah ka karɓa min. Ashe wannan ya koya maka ladabin addu'a da bin Allah. Duk yanda kake jin kai wani abu na kirki, to abin da ya rage amma karɓa shi ne an karɓa. Azumin da muke yi na muna da kyakkyawan zato fiye da 80 cikin 100 Allah ya karɓa da yaddan Allah. Amma tare da haka ka zamanta cikin alkhawf war raja, kana tsakanin tsoro da ƙauna da kwaɗayi. La'alla na yi kaza mara kyau, la'alla la'alla, tunda Allah karimi ne sai a ɗauka ya karɓa. Amma kar ka ba kanka wani dahir 100%. Allah ba a masa ganganci, a san da wannan. Saboda haka ya Ubangiji, fataqabbal minni, ka karɓi wannan bakance na sadaukar da abin da ke ciki na, karɓa daga gare ni. Saboda mai ta wannan magana sai ta allala wannan talab ɗin, ta ce innaka antas samiul alim. Kalli magana, innaka ko lalle dahir tabbas faɗa kika ji Allah kai ne, anta kai ne, as-sami' mai ji, al'alim masani. Ma'ana addu'ar da na yi ta je ga mai ji, kuma sami Allahu liman da'ahu, al'alim masani kan abin da nake buƙata. Shi yasa addu'a ana son ka ɗauko sifofi na Ubangiji masu girma, kai masa kirari. Saboda duk wanda kai masa kirari a duniya za ga yana da tawaya kan kirarin da kai masa. Ubangiji fa to zura ka Allah kai ne mai ji masani. Ka karanta gaba? Falamma wada'atha, a lokacin da ta haife ta. To kaga nan ita cewa ta yi laka ma fi batni, ma yani ibham ne ai, dunkunkumi ne, ma'ana ba tunda bata san me ke cikin ba, mata ce abin da ke ciki na. Ita burin ta kila namiji ne, Allah sai kadara ta haifi ya mace. To sai Allah ce falamma wada'at ha, wannan haɗin pronoun ne na mace ko feminine. Ai da sai ce falamma wada'at hu, la, lokacin da ta haife ta ita yar, qalat sai ta ce rabbi inni wada'tuha untha, ta Ubangiji gashi kuma mace na haifa. To kaga ne nuna maka burinta ta samu namiji. Sai Allah ya ce wallahu a'lamu wa to ai Allah ya san me ta haifa din, ai shine mafi sani. Yau kiya ba Allah labari? Allah shine a'lamu bima wada'at. Allah shine mafi sani sama da abin da ma ta haifa din. Kuma dama walaysa dhakaru kal untha, namiji ba kamar mace ba ne, ma'ana mace ba kamar namiji bace. Ita burinta a ce namiji ne ya dinga hidima a masallaci, ya bi layin sassala annabawa, gidan da ta fito kullum cikin zikiri da bautar Ubangiji. To gashi mace ce, kuma walaysa dhakaru kal untha, namiji ba kan mace ba, mace ba ta da nan kazar kazar din ko? In ka ɗauki wannan magana walaysa dhakaru kal untha, yanzu bari in tambaye ku, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Ku sake ce amin, Allah ya kiyaye.
Amin. Amin.
Da ɗa namiji ya fita dandi, da mace ta fita dandi, ai kun san dandi? Ikon Allah, duk ba samari ne 'yan bana bakwai ko? Ba ku san dandi ba? To shi kenan, asalin dandi gaskiya sunan magari ne a yankin Koko a jihar Kebbi. Dande, garin nan a Dande Local Government. To ta nan kakanninmu in za su je cinikin goro a Gwanja a Ghana, ta nan suke bi, sai ce ya je Dande. Wato ya bi ta Dande ya je kaso goro. Idan ka je birnin Kumashi akwai kaso goro a Sawasi, ni na je wurin ɗalibanmu ne a wurin wasu daga ciki.
To wannan ne Bahaushe sai yake cewa an tafi Dandi, sai ta ba da negative meaning. A yana ɗan Dandi ne ai. Amma asali sunan gari ne. Wani yankin garin na cikin Kebbi, ɗaya kuma na cikin Niger. Dandi Local Government yanzu haka. Amma Bahaushe in ya ce da to a taƙaice in ya ce dandi yawanci yawon sakarci kenan. Ko? To da ɗa namiji ya fita dandi da mace ta fita duk dai babu kyau ko? Amma wanne ya fi sauƙin bugun tashin hankali a zuciya? Na? Namiji. A ko buku yadda ba ne? Yanzu a ce yaro ya bar Kano ya je yawon duniya Enugu ko Fatakwal. Ba kamar a ce ya mace ta ƙi aure ta je yawo can ba misali. Amma duk ba abin arziki ba ne. Saboda walaisa dhakaru kal untha. To an ce wani ɗan uwa zai musulunta, wane ne? To bismillah. Za mu ɗora insha Allah daga nan muka. To bismillah malam. Barka da zuwa. Yaya sunanka? Nam ku bashi speaker. Sunanka? Sunday. Daga ina kake? Daga Madagali? Can cikin ina jin Borno ne ko? Adamawa, haka ina jin kusan border town ne, Madagali. To sunanka Sunday, kana son ka musulunta. Me yasa kake so ka musulunta? Ka fahimci da wannan shine addinin gaskiya. Ko? To dan uwa Sunday, muna maka murna da farin ciki da Allah ya ganar da kai cewa musulunci shine addinin gaskiya, addinin dahir, addinin haƙiƙa. Kuma a matsayinka na matashi a wannan shekaru naka, Allah ya ganar da kai wannan gaskiya. Muna fata Allah ya tabbatar da kai akan haka. Musulunci, abin da ake cewa musulunci shine mutum ya yarda, ya tabbata, ya yanke gidigat a zuciyarsa ba wanda za a bauta mai da cancanta sai Allah. Kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne da Allah ya aiko shi ga dukkanin duniya, mutum da aljan. Sannan mutum zai sallah sau 5 a rana, sannan zai azumi a watan Ramadan. Abinda muke ciki kenan yanzu nan, alhamdulillah, duk duniyar musulmi na azumi a wannan wata mai tarin albarka. Sannan mutum zai ba da zakka. Zakka kuma wani haƙƙi ne da ake fidda ma dukiya. La'alla dogon bayani kila sai idan ka je makaranta, amma a dunkule nake baka. Sannan mutum zai je aikin hajji sau ɗaya a rayuwarsa. In mutum ya dawo ba dole ba ne a ce da shi alhaji. Waɗannan ana kiransu shika-shikan musulunci guda 5. Ka yarda da su? To baya ganin zan gaya ma kalmar da zan faɗa ka faɗa, ita ke tabbatar da kasancewarka musulmi. Ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah. Daga murya dan yan duk su ji. Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To da wannan kalma ka zama musulmi ɗan uwanmu. Abin da ke kanmu yana kanka, abin da yake namu ne naka ne. Ina nufin ta fuskar ibada. Kuma a yanzu ma za ka je ka yi wanka, ka kame baki, kar ka ci abinci cikin mintin da ya rage. Na ya kai awa ɗaya ko? To shi kenan, awa ɗin da rage za ka kame baki ba cin abinci. Yana da kyau idan mutum ya musulunta ya canza suna. Wasu na ganin ba dole ba ne. Muhimmin abu ne, ko ba komai musulmi da sunanka sun san musulmi ne kai. Wani suna kake so? Sa'adu. Masha Allah, to sunanka Sa'adu. Wato kalmar Sa'adu, ko dai a ce Sa'adu ko ba haka ba, ko a ce Sa'adu. Mafi da kyau shine a ce Sa'adu, amma mutane suna ƙara alif tsakani. Amma duk da haka dai ma'ana ce mai kyau. Ai Sa'adu na nufin prosperity, arziki misali. To Allah ya sa ka zama prosperous, kuma ka je ka yi wanka wanda suka tau da shi, ba kai ba cin abinci, ka kame baki. Muna ma fata Allah ya baka ladan azumi din, saboda Allah karimi ne. Saboda mu sai cikin addu'a, Allah ya riƙe musuluncinsa, mu ma ya riƙe mana imanin mu don mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya maka albarka. Sauran bayani ya biyo ba, ya je wanka. Ina muka tsaya?
A wace gaba na tsaya? To kaga nake ba da misali, shi wancan yaro da ya je dande, kaga lamarin da sauƙi, ba kamar ya mace ba, saboda mai walaisa dhakaru kal untha, namiji ba kan mace ba ne. Yanzu saurayi idan ya kwalkwabo aski tatastas skin ƙwaryen molo, kuma wata ɗan 14 kansa na sheƙi reflection, da shi ya yi da mace ta yi ƙwaryen molo, wanne zai gano? Akwai fawariq tsakanin mace da namiji misali. To Nana Maryam da ta haihu, mahaifiyarta kai ko shine ainihin take cewa Allah ke cewa walai zakar kal unsa, sannan kuma dama namiji ba kamar mace ba ne. Wa inni sammaituha Maryam, Allahu akbar, ni na sanya mata suna Maryam, sunanta kenan. Gyatumarwa. To kaga Kirista Allah shirya da sai suka ce Annabi Isa ai Allah ne, wato ita ce uwar Allah kenan. A'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Ta'ala Allah amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Allah cikin Ibn al-Qayyim ya ce wani irin Allah ne aka haife shi cikin mahaifa? Ibn al-Qayyim, wani irin Allah ne wanda ya ci? Saboda in ka ci to sai ka ansa call of nature, sai an je ban ɗaki da bahaya. Wani Allah ne wannan? Shi yasa wata kabila a ainihin ana kiransu Aboriginals a Australia, wai suna kiran Allah a wurin da suna Atnatu, wai Allahn da baya ci balantana ba haya. Shine Ahmad Didi ke ce waɗannan mutane ba su da wato arziki da dukiya, amma fahimtar su game da Allah ya fi na Kiristoci masu ganin suna da ilimi a zamanin yau. Don su Allah ba mai ci ba ne balantana ya je ban ɗaki. Araftum? Wa inni sammaituha wa sunanta Maryam. Wannan suna Maryam a duniyar Bahaushe me muke kira? Maryama ko Mairo. To wannan suna al'ada ne kawai, amma sunan shine me? Maryam. Na sanya mata suna Maryam. Wannan ya nuna maka dole idan aka yi haihuwa to abin da aka haifa a sa mai suna, saboda mai identity, suna linzami. Kuma kana sa mai wannan suna yana girma, da an kira sai waiga. Allahu akbar. Shine suke cewa suna linzami. Na sanya mata suna Maryam. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min. Wa inni u'idhuha bika, ya Ubangiji ina nema mata kariya. U'idhuha bika wa shida, ya Ubangiji ina nema ka kare ta, ina ba ta kariya da kai ya Allah, da ita zurriyarta daga shedan arrajim, jefaffe abin tsinewa. Shine ya zo cikin athar cewa duk ɗan da aka haifa sai da shedan ya zungure shi, in ban da annabawa, in ban da kuma ainihin wato wannan ya ta matar Imrana, don ta nemi Allah ya kare ainihin yar gabarin zunguri na shaidan azzalimi. Araftum? To wannan kun ga ana ba mu labari na abin da ya faru ne. To tunda dai ta ce Ubangiji na sadaukar da wannan yaro, ko da dai yarinya ce, ka kuma karɓa min, ga sunanta. To sai Allah ta'ala ya faɗa a aya 37 ya ce mai
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin Wa ambataha nabatan hasana wa kaffalaha. A wata qira'a wa kafalaha, babu shadda. Zakariya zuwa ƙarshen ayar. Sai Allah ya karɓa mata ita. Kalli magana. Ya karɓa mata ta ita wa? La. Ya karɓa mata ita wa? Ita uwar. Ya karɓa mata ita, ita wa? Kaga lamirin mace guda biyu ne nan. Allah ya karɓa ma uwar wannan sadaukarwa da ta yi, ya karɓa mata ita wannan yarinya na Maryam. Ma'ana Allah ce to na karɓi, dan kin ce Allah to na karɓa. Ma'ana ya karɓi sadaukarwar da ta yi kenan. An gane ko? Sai Allah ce bi qabulin hasan, da kyakkyawan karɓa. Allahu akbar. Allah kai ma azumin mu kyakkyawan karɓa ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ga bayinka duk duniya muna azumi dan ka ce mu ya Allah. Muna haɗuwa a ma'idar Qur'ani a duk duniya ya rabbal alamin. Allah muna tawassuli da irin wannan ibada ka gafarta mana, ka karɓi ibadar mu ya Allah. Duk damuwar mu Allah ka sani, ka yaye mana ya Allah. Abin da muke kwaɗayi kafi mu sani Allah ka biya mu buƙata ya Allah ya rabbal alamin. Yani sai Allah ya karɓa bi qabulin hasan, da kyakkyawan karɓa. Yanzu dan Allah ya zaka ji kai mutum kyauta ya ce to kawo, ya zaka ji? Wallahi kuwa. To kawai sai wani sheke kawo, babu daɗi. Ce oh kyauta ce, Allah ya saka, kai wallahi na gode, Allah ya saka, Allah ya ji mai fa. Sai ka ji daɗi, gobe sai ka ƙara hambuɗowa ito. Amma ka bayar an wulaka shekeke, ba daɗi. Mutum kenan. To ina ga Allah ne ya karɓi abu karɓa irin na mutuntawa. Ya fi ƙarfin tunaninka ai. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana. Kuma Allah ya tsirar da ita tsirarwa mai kyau. Kaji ba sai ka ce vegetable kingdom inda ka san shuka, sai ya tsirar da ita. An gane? Ma'ana ya rene ta, ya tare ta, ya yi mata maɓuɓɓuga mai kyau. A hannun wa aka rene ta? Ya ce wa kaffalaha wa annabi Zakariya shine ya rene ta. To kaga ana kiranta Rabibatu baitin nubuwa. Maryam Rabibatu baitin nubuwa. Wato ita renon gidan annabci ce ita. Annabi Zakariya baban annabi Yahaya shine wanda ya rene ta. Araftum? To har an ce ƙuri'a masu kai a lokacin akan wa zai rene ta, amma sai ƙuri'ar annabi Zakariya ta fito, saboda haka sai ɗauke ta a matsayin wadda zai rene ta. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqa. Amma duk lokacin da annabi Zakariya ya je wurinta a masallaci inda ya keɓe mata take ibada, sai tadda rizqan, wani abinci mai ban mamaki. Suka ce abincin ba lokacinsa ba ne. Yanzu tambaye ku, wani abinci ne mu a ƙasar Hausa yanzu ba lokacinsa ba? Kamar me? Ko da ɗan icce ne, ku tuna. Mangoro dai lokacinsa ya fara zuwa. Yalo da ɗata ko kaɗanya, misali nake ba ku kawai. Akwai wani abincin da suke kiransa na lokaci-lokaci ne, seasonal. To sai ya je ya tadda abincin, ah, to ai ba lokacin wannan abincin ba ne, ya aka yi haka? Sai tadda arziki mai ban mamaki. Qala ya Maryamu anna laki hadha. Maryam, ina kika samu wannan abincin? Qalat huwa min indillah. Tace daga gun Allah ne. Saboda inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Kaji fa? Ai Allah yana azurta man yasha, wanda yake so. Allah ka so mu da arzikinka. Bighairi hisabin, babu wata inda inda, ba wata kwana. Sai a tuɗaɗo a hambuɗo maka arzikin, ai maka indororo na arziki. Shi ne bighairi hisab. Ɗan adam ne ke ƙirga yana lissafi. To na baka ga naira kaza, saura a je a ɓoye.
Mutum ke wannan saboda ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Abinda aggare ku karewa shi kai, wanda agga Allah zama ɗaya shi kai. Ina fata an gane ko? To, aya ta gaba.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إن
Nima ya bani ɗa ko da ba a lokacinsa ba. Araftum? Shi yasa cin ya ce wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjah. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una. Suratul Anbiya. Annabi Zakariya ya roki Ubangiji, Ubangiji kar ka bani bani da. Sai Allah ya masa kanikancin matarsa ta kai shekara 98. To kuma ka gani masana ai sun ce mace in ta kai 40 ne ko 50 shikenan ta daina haihuwa, ko 60, menopause period kenan, menopause. Ato ina ron Allah, Allah ala kulli shay'in qadir. A wannan shekarun aka yi masa kanikancinta kuma ta samu ciki. Na fata an gane ko? To wannan shine Annabi Zakariya wanda Yahudawa suka kashe shi da shi da ɗan shi Annabi Yahaya. Wa yaqtuluna al-anbiya bighairi haqq, a'udhu billah. To Annabi Zakariya da ya ga wannan, hunalika, a wancananka bigire, ma'ana a irin wannan yanayi, wannan wuri da ya ga abin da ya faru, da'a rabba, da'a Zakariya, na'am, rabba, sai roƙi ubangijinsa. Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Sai ce ya Ubangiji kai min baiwa daga wurinka, baiwar zurriya ta gari. Ashe in za ka roƙi Allah, ka roƙi Allah ya baka ɗa na gari. Kada jinkirin haihuwa ya sa ka ce kai kowane ma a baka la, ka roƙi Allah ya baka zurriya tayyiba. Innaka sami'ud du'a, saboda Allah kai ne mai jin addu'ar bayi. Aya ta gaba.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى، أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Sai mala'iku suka kira shi, wa huwa alhali shi Annabi Zakariya, qa'imun yana tsaye kyam, yusalli yana sallah, fil mihrabi a cikin masallaci, dan a gaya mai addu'arka ta samun ɗa Allah ya amsa, sai ya turo manzanni mala'iku su ba shi labari. Annallaha, cewa Allah, yubashiruka yana maka bishara, bi Yahya da wani ɗa mai suna Yahya. Kaji fa tun ma kafin ya zo har an sa masa suna. Musaddiqan bi kalimatin min Allah. Shi wannan Annabi Yahya ɗin zai gaskata kalmar da ta gangaro daga Ubangiji, ma'ana mai gaskata Annabi Isa ne. Domin Annabi Isa ana kiran shi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min. Saboda haka mai gaskata annabin Allah Isa ne, wa sayyidan kuma jagora ne wannan ɗa da kaga yana fasala da ake gabacin labari ɗin. Yana sallah ake bashi labari shine kaza. To kaga nan ina maganar ka ce likita gynecologist ai ya sa scanning machine ya gano za a haifi ɗa namiji kaza kaza. Eh, mun yadda. Ana samun haka? Ana samu? Ana samu. Amma likitan ya isa ya ba da detail irin wannan? Ya ce ɗa namiji ne, zai zama malami iri kaza, zai sha ruwa kaza, zai numfashi sau kaza, zai atishawa kaza, loma kaza, zai farin gashi kaza. Yau ina yake da ilimi? Amma shi Allah fa. To ka ganin sai mala'iku suke ba shi detail, tafasil na wani ne wannan ɗaɗin.
Yahya zai kasance ainihin musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran, kuma hasuri ne. Suka ce wanda baya haihuwa shine hasur, ko kuma mutum ne wanda yake ƙwansararre, ya ƙwansaru ga barin bukatan mata, shine hasur anan. Ba wai ko dan rashin haka ba, saboda wai importance, lalalala, ba wannan bane. Ya karkata ga barin bukatan mata in mai auren kenan misali. Na fata an gane ko? Kuma wa nabiyan, ta kaji babbar magana, kuma annabi ne minas salihin, cikin bayan Allah na gari. Wannan shine annabin Allah Yahaya. To da aka ba Annabi Zakariya wannan albishir, to saboda ɗaukantuwa sai ya roƙi kibar wa mar'ati aqir. Qala kadhalika Allah yaf'alu ma yasha. Qala, sai Annabi Zakariya ya ce, rabbi, ya Ubangiji, anna, da ƙaƙa, ta yaya, yakun li ghulamun, a ce in samu ɗa? Ba yana tambaya saboda shakkan ikon Allah bane, a'a, ɗaukantuwa ne, ya ɗaukanta ne. Ubangiji, ya abin nan zai kasance ne? To ba girman kai ba kenan, ya zama mai shekaru. So ka kiyaye Larabci da kyau. In ka ce kib da ɗauri, kiba, kun gane ko? Yawwa, kamar ka ce sunnatun, me kenan? Ko nake tambaya? Sunnatun, sunna, sanatun, sinatun. To kaji ko? Sunnatun sunna, sanatun shekara, sinatun gengedi. La ta'khudhuhu sinatun, karka ce ta zo sunnatun, ya zama kuskure ko? To nan sai yake cewa ta ina zan samu haihuwa? Wa qad balagani al-kibaru, girma riga ya kai gare ni, kuma wa imra'ati aqir, matata kuma bakarariya ce. In ka ce bakarari, wanda baya haihuwa, barren ko? To ga shekaru, ga matarsa ba ta haihuwa. Qala, sai Allah ce, kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. Kaga haka Allah ya hukunta, kuma abin da zai faru kenan. Kamar na Maryam ne ai. Qala kadhalika qala rabbi huwa alayya hayyin. Zaki haihu abu ne mai sauƙi gare ni. Lokaci yayi ko? Nas'alullah rabbal alamin ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa barakatan ya rabbal alamin. Allahumma nas'aluka al-fatah al-mubin ya rabbal alamin. Allah, muna roƙonka zama lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Ya Allah, ka ƙara ma annabinka salati, sahabbansa girmamawa ya rabbal alamin. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Mamatan mu da imani Allah ka ji kansu ya rabbal alamin. Allah ka sanya mu cikin bayinka yardaddu, waliyanka, musamman cikin wannan wata da kuma kowane lokaci. Azumin mu Allah ka sa zamanto karɓaɓɓe ya rabbal alamin. Muna tawassuli da irin wannan zama, ka ba ƙasar mu zama lafiya. Yankin mu na arewacin Najeriya, ya Allah ka kawo mana ɗauki ya Allah. Matsalar ƙarancin tsaro Allah ka kawo mana rabbal alamin. Wannan cuta ta corona Allah ka yaye ma duniya da dukkanin cututtuka gaba ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.